Cewar akan same ta, amma fa kowa a karan kansa yake. Da haka sai mu yi wa Allah godiya. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa man batta'a bihi amaluhu, ya ce lam yusra bihi nasabu. Duk mutumin da ayyukansa suka dakire shi, to nasabarsa shi dan waye ko dan gidan waye ba zai kai shi gaci inda yake tunani ba. Kenan abin da ya fi muhimmanci a rayuwar ɗan adam shi ɗin ne, ba daga ina ka fito ba. Domin inda ni da kai ne aka ba mu zaɓi, za mu ce Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam shi ya kamata duk cikin annaba a ce ya fi su. To amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa maka cewa a'a, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam shine duk cikin annaba babu wanda ya kai shi. Da Allah ya tashi bayani akan fifiko ma na annabawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa tilka rusul, ya ce faddalna ba'dahum ala ba'd. Sai Allah ke cewa minhum man kallama Allah. Yace gafa manzannin nan, wa'ancan su ne manzannin, mun fifita sashensu akan sashi. Cikinsu daga cikin irin darajar da muka ba wasu, akwai wanda da shi da Allah suna magana. Kuma wace irin magana ne? Wa kallama Allahu Musa mai taklima. Allah Tabaraka wa ta'ala ainihin magana yawa Annabi Musa. Ba kamar yadda wasu suke ganin cewar a'a, a magana an halicce ta ne a cikin bishiya, ita kuma bishiyar ta yi Annabi Musa magana. Allah ce ba haka ba ne, magana ya masa. Shi kuma magana ta Allah Tabaraka wa ta'ala siffa ce tashi, domin kalmarsa ce, siffarsa ce. Ita kuma siffarsa ba halittacciya ba ce, tun fil azal tana nan. Amma Allah ya yi mukhataba da Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ita. Shi ma kuma babansa ba annabin Allah ba ne. To amma Nabi Yusuf alaihi salatu wasalam, idan muna lissafin daraja ta haihuwa, sai mu ce kai, a darajar dan wane dan wane dan wane ba wanda ya kai Annabi Yusufu. Amma a daraja wajen annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, a wurin Allah ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hasali Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam baya cikin ulul azmi minar rusul, baya cikin waɗannan manya-manyan annabawa guda biyar da aka lissafa, shi baya cikin su. Amma ku gane, ɗan aljanna ne kuma annabin Allah ne. Kuma aljannarsa ba irin taka bace, irin aljannar annabawa yake da ita. Akwai kisoshi sosai a cikin labarinsa, akwai labari sosai wanda zai baka sha'awa a matsayinka na ɗan adam. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake fara ba mu labari. Allah yake cewa iz qala Yusufu li abihi, lokacin da Yusuf ya ce da mahaifinsa. Mahaifinsa Allah ya ce mahaifinsa shine Annabi Yaquba. Annabi Yaquba shi ake kira Isra'ila. Idan Allah ya ce baban wani, Allah na nufin babansa. Allah baya ɓoye ɓoye wajen maganarsa. Shi yasa daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu bayani akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, inda yake cewa ya abati, ya babana, baban Annabi Ibrahim ne, ba wani ba ne, a'a, mahaifinsa ne. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, lokacin da Allah tabaraka yake cewa kuna da abun koyi kyakkyawa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, illa qawla Ibrahim li abihi, waye babansa ne da ya haife shi, ba amminsa ne ba kuma halinsa ba ne. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin maganganun Allah ake ɗaukar darasin hankali, ba wai hankali ba ne yake tadda maganar Allah ba. Daka daga lokacin da aka ce ɗan adam ya rasa maganganun Allah a tare da shi a Ƙur'ani, to kuma za ka zo ka samu bai da hankali. Duk yadda ka kai da wayo, aka ce kai ba Ƙur'ani ba ne yake ma jagoranci, ka samu matsala. To shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, magana da ake faɗa babansa ne. Shi ma Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yana magana ne da wa? Da babansa. Amma a wannan lokacin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yaro ne ɗan ƙarami, amma ya zo gurin mahaifinsa, zai ba mahaifinsa labari. Mahaifin Annabi Yusuf annabin Allah ne, shine Annabi Yaquba, shi ake kira Isra'ila. ‘Ya'yansa su ake kira Banu Isra'ila. Daga nan ne wannan dangi na Banu Isra'ila ya yaɗu, wanda a cikinsu akwai Yahudawa, a cikinsu akwai Nasara, a cikinsu kuma akwai Musulmai. Shi yasa baka buɗe baki ka ce ka tsine a Banu Isra'ila, to ka tsinewa yare wanda a cikinsa akwai 'ya'yan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, akwai 'ya'yan shi kanshi Annabi Yaquba ɗin, akwai kuma annabawan Allah a cikinsu.
Shi yasa daga cikin babban kuskure ka buɗe baki ka zagi Banu Isra'ila, amma za ka iya yin wata magana mummuna kan Yahudawa, dan shi kuma Yahudanci addini ne wanda Allah baya so. Allah da ya tashi faɗin waɗanda Allah ya tsinewa, Allah ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Allah ce Allah ya tsinewa waɗanda suka yi kafirci daga cikin ƙabilar Banu Isra'ila a harshen Annabi Dawuda da kuma Isa ɗan Maryama. Suwa Allah ya tsinewa a ciki? Waɗanda suka yi kafirci a cikin Banu Isra'ila. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da Allah ya tabbatar mana akwai ɗan Banu Isra'ila kuma mutumin kirki. Allah ce wa shahida shahidu min bani Isra'ila ala mithlihi fa amana wastakbartum. Sai ga wani mai shaida daga cikin kabila ta Banu Isra'ila ya ba da shaida akan kwatankwacin gaskiya ta Alkur'ani, shi yayi imani, ko kuka girman kai. Cikin kabilar Banu Isra'ila akwai matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce Safiya bintu Huyai. Ita 'yar kabilar Banu Isra'ila ce, kuma tana daga cikin uwar mumunai. Idan baka yadda mahaifiyarka ba ce, addininka akwai matsala. Domin Allah ke cewa wa azwajuhu, in ji Allah ya ce me ummahatuhum, matan manzan Allah sama iyaye ne gare mu. Shi yasa matan manzan Allah bayan rasuwarsu ba wanda ya isa ya aure su, don baka isa ka auri mahaifiyarka ba a shari'a. Allah Ubangiji ya haramta maka ita. To mu ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana wa'annan iyayenmu ne. To ita Safiya bintu Huyay mutumiyar Khaibar ce, kuma 'yar kabilar Banu Isra'ila ce. Da haka Banu Isra'ila ana nufin 'ya'yan Yaquba alaihi salatu wassalam, shine annabin Allah. Ba addini ba ne, ƙabila ce. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai umarce ka da ka tsinewa wata ƙabila ba, ko ka zagi wata ƙabila, ko ka ci mutuncin wata ƙabila. Allah Tabaraka wa ta'ala da kanta ke cewa mun halicce ku min zakarin wa me unsa. Haka Allah ya faɗa, daga mutum da mace. Waje annakum shu'uban me wa qaba'ila. Allah ce li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Halitta ne aka halicce ku daga namiji da kuma mace, aka sanya ku ka zama ƙabilu iri-iri da dangogi iri-iri don a fahimci juna. Daga cikin ayoyi Allah ke cewa akwai iktilafi alsinatikum, akwai saɓani na harasanku. Wannan aya ce ta musamman da ɗan adam ya kamata ya fahimce ta, ta yi masa jagoranci zuwa ga shiga gidan aljanna. To da haka abin da ake buƙata gare ka shine ka fahimci ƙabila ba a zaginta duk yadda kake kin mutunta ta. Kan nan mutum bai ainihi a amma dai addini mummuna, to shi kuma ana iya faɗin munanan maganganu akan mummunan addini. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce da kai inna dina inda Allahi al-islam. Duk wani addini da ka sani in dai a wurin Allah ne, to shine addinin musulunci. To Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a wannan gurin sai ya kira babansa, ya ce yake ciransa babana. Yanzu Annabi Yusuf ya zo gurin babansa, iskala Yusuf li abihi, ya ce ya abati, ya babana, da mutuntawa. Babansa annabin Allah ne, shi ma annabin Allah ne, amma kuma wani darasi yake so ya ɗauka, wani abu ya sani kuma bai fahimci abin sosai ba, zai zo gurin mahaifinsa ya bashi labari, ko kuma a'a ya fahimci abin yana so ya gaya mahaifinsa ga fa abin da ya gani, kuma abin da ya gani mafarki ne. Matsayinka na annabin Allah bai nuna cewa kuma ba za ka samu wani ƙarin ilimi ba. Mun baka labari akan Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Khidr. Annabi Musa annabin Allah ne, yana daga cikin ulul azmi min rusuli, amma Allah ya masa jagoranci ya tafi gurin Khidr. Da ya je gurin Khidr, kun ga abin da ya faru, sai ya koyi wani ilimi wanda shi bai san da shi ba. To Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya zo gurin mahaifinsa, zai ba mahaifinsa labarin mafarkin da ya yi. Shi ne yake cewa ya abati, ya babana, inni ra'aitu, ni na gani, ya'ani fil manami, cikin bacci na, abin da ya gani a ru'uya ce, mafarki yayi. To kuma sai ki ba babansa labari. To shi kuma mafarki, ni da kai aka tambaye mu menene mafarki. Mafarki wani abu ne wanda ni da kai na sani, in mun kwanta mukan yi mafarki mu ga abubuwa da dama.
Wani lokacin sai ka ci abin kamar mafarkin, wani kuma lokacin kai a mafarkin ma baka sanin mafarki ne. Wani mafarkin ma in ka sha wahala, Allah Allah kake ka farka saboda tashin hankali da kake kallo a ciki. Wani mafarkin kuma in mutum ya tashe ka, haushi kake ji, saboda wani Allah kana cikin yunwa sai ka mafarki an kawo maka abinci kana ci, ka ɗauki lomar kaza ka ɗaura za ka kai, sai wani ya ce tashi, a zahar ta yi. Kaga sai ka ji duk da sallah ce, amma sai ka ji abin dai da dai ya ɗan baka ɗan minti guda ka ƙarasa cin me kazarka. Waɗanda na daga cikin abubuwa mafarki ne wanda ɗan adam zai kwanta sai ya ga wasu abubuwa. Me yake gani? Zai gan shi cikin wata rayuwa, kuma a wannan rayuwar baya iya gane a mafarki yake, shi dai kawai rayuwarsa yake yi. Zai ga wasu abubuwa, zai ga yayi mu'amala, zai yi wasu abubuwa, shi muke kira mafarki. Daga lokacin da ɗan adam ya farka sai ya gane a ashe fa abin da ya faru jiya da dare menene? Mafarki nake yi. Wannan ba wani abu ba ne wanda ya faru a cikin rayuwarsa ta zahiri da yake yi. Ina kallon wannan shine muke kira mafarki. To shi kuma wannan mafarki wanda da ni da kai muna yi, muna mai daɗi, muna mara daɗi, muna wani mafarki mu kasa gane kansa, muna wani mafarki dai ka ga gashi nan, wani kuma mu gane kansa. Shi kuma mafarkin menene shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato mafarki na gari, mafarki na gari wanda mutumin kirki zai yi ko kuma a yi wa mutumin kirki, wani jizi'i ne daga cikin jizi'i, kenan yanki ne daga cikin yankoki, ɓalgace ne daga cikin ɓangarori na 46 na annabtaka. Amma ba ana nufin wai in kai mafarki shikenan an samu annabtaka a gurin ba. To kuma sai malamai sai suka kasa abin kashi-kashi. Suka ce akwai mafarki na annabawa, akwai mafarki na mutanen kirki, akwai kuma mafarki na fasikai, kan nan kuma akwai mafarki na kafirai. To shi kuma mafarkin kafirai shi ma ya shiga cikin wani ɓangare na can mafarkin fasikai ɗin. Mafarkin annabin Allah shi kuma yana da wahala kaga annabin Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mafarki a ce mafarkin sai an yi ta'awilinsa an fassara shi. Mafiya akasarin mafarkin annabawa baya buƙatar fassara, yanda suka gan shi haka yake zuwa, illa nadiran, ɗan ƙanƙanin lokaci ne ko kuma da ƙyar za ka samu annabin Allah ya yi mafarki kuma a ce wannan mafarkin nasa yana buƙatar me? Ta'awili, a ce bari a dube shi a fassara. Don mafarki kan zo wa ɗan adam ta wasu irin hanyoyi, kuma ya zo maka da wata irin siffa da fuskoki wanda in ɗan adam ya kalli abin sai ya kasa gane ma mai ake nufi. Amma su annabawan Allah yana ganin abu ƙarara ne, kamar inda ya tabbata a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahih ɗinsa a cikin babu na bada'ul wahayi, ya ce farkon abin da ya fara samuwa ga manzon Allah sallallahu na wahayi, ya ce a ru'uya sadiqa. Farkon abin da manzon Allah ya fara gani na wahayi ru'uya sadiqa ce, shine mafarkin gaskiya. Fakana la yara ru'uya illa ja'at mithlu falaqi subhi. Ya ce wallahi manzon Allah baya mafarki sai ta zo yanda ya ganta kamar falakin asuba, haka za ta tabbata. Idan ya ga mutum na tsalle, misali fa nake bayarwa, to in ya zo zai ga wannan mutumin yana wannan tsallen da yake, babu bambanci. To sai suka ce mafarkin annabawa shi kuma wahayi ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana bacci sahabbai ba sa tashinsa, ba sa tashin manzon Allah su ce ka zo kai sallah. Za mu samu hadisi da aka rawaito daga wajen Imam al-Bukhari, ruwaya ce wanda Umar ibn Khattabi ya ce ya zo gurin manzala na bacci lokacin sallah, amma kun san me ya rinka yi? Sai suka dinka yin kabbarori ko manzon Allah zai ɗauka. Tsoro suke ji kada su tashe shi ya zama wahayi ake yi masa. Shi yasa sai suke kabbarori, idan ya ɗauki kabbara to ya farka ne a karan kansa. Amma ko ya haɗari manzon Allah sallallahu alaihi ba a taɓa samu cewar ya yi bacci shi kaɗai ya makara ba, sai dai al'ummar gaba ɗaya ta yi bacci ya zama shi ne farkon tashi, kamar inda ya faru lokacin da aka dawo daga filin yaƙi.
Duk al'umma sai suka bacci har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya fara tashi cikinsu shine manzon Allah lokacin rana ta riga ta fito. Amma a gida sallallahu alaihi wasallam shine ke fara zuwa, ba a taɓa samu cewa ya makara ba. Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya makara, amma duk lokacin da aka zo kiran sallah sai Bila ya zo gurin manzon Allah dan ya sanar da shi sallallahu alaihi wasallama cewa lokacin sallah yayi. To idan manzon Allah na bacci, sun yadda cewa duk mafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wannan mafarkin menene? Wahayi ne daga wurin Allah. Shi yasa kamar inda ya zo mana hadisi na Jarir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in aka yi sallah ta asubahi, manzon Allah ya fuskanci sahabbansa bayan sallah, sai ya ba su labarin mafarkin da ya yi. Yanda ya mafarkin yake ba su labari, su kuma za su ɗauka matsayinsa na wahayi. Ko kuma ya tambaye su, a cikinku akwai wanda ya yi mafarki a fassara masa? Amma ka gane yana tambayar sahabban manzon Allah ne. Amma mu mafarkin mun ka zo ka ce duk wanda ya mafarki a fassara masa, za a samu matsala. Domin mafarkin mutanen kirki ake magana, ba irinmu ba. Mu namu mutane ne masu maneji. Allah ka sa mu a aljanna duk da rashin kirkin namu, kad dai ka sa mu a wuta. Allah mun san dai ba mu kyauta ba, amma Allah kuma za ka, Allah bai za ka da azabtar da mu. Allah ka shigar da mu aljanna Allah. Amma wallahi ba ma kyauta. Mu mun yi itirafi a duniya, in kai itirafi a lahira ka samu matsala. Fa atarafu bi dhanbihim li ashabil jahim. In dai a lahira ne ka itirafi an samu matsala, amma a duniya itirafi tauba ce. Ka fito ka ce kai kayi laifi. Shi yasa in za a roƙi Allah ya gafarta maka zunubi sai ka ce rabbana zalamna me anfusana. Ita ce kalmar da Annabi Adamu ya ɗauko, fatalaka Adamu min rabbihi me kalimatin fataba alaihi. Suka ce rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ka yadda kai ka zalunci kanka kuma ka yi laifi, wannan ba tubar da ta kai wannan. Allah na yi laifi, na yi. Shi Allah ba za ka zo gabanka kana gabansa kana ta wani wai kai ba kai laifi ba, ka yi. Allah na yi laifi, Allah ka gafarta mana. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan kalli sahabbansa ya tambaye su waye a cikin sa ya mafarki, sai a fassara masa, ko kuma shi mafarkin da ya sai masa bayani. Wannan yana faruwa a sallar asubahi tare da manzon Allah aka yi. To suna jin daɗin fassarar mafarkin manzala domin yanda ya gani to wahayi ne daga wurin Allah. Su kuma nasu yana buƙatar fassara. Mafarki na biyu shine mafarkin da mutumin kirki ne. Shi kuma mutumin kirki, mafiya akasarin mafarkin mutumin kirki da kuke ta kallo yana buƙatar sai an mata abiri, fassara ta ake. Ina fata an fahimta, ana fassara ta ne, sai a fassara ta, sai a dubi menene ya a mafarkin, sai a fassara. Wani mafarkin zai zo maka ta irin sigar da baka tunaninta. Wani wallahi in ka ga wani mafarkin sai ka ce kai, wannan mafarkin anya ma ba mugun abu ba ne. Ina ganin bai zama laifi ba, barin baku misali. Cikin bayan Allah da suka wuce, wani mafarkin wani malami, ina kallon ya mafarkin Hassan al-Basri ne ko kuma ɗaya daga cikin malamai, wallahu a'lam. Ya mafarkinsa ya je bola ya tsirara, ya ɗauki ganga yana bugawa. Kaga idan aka zo aka gaya maka ce subhanallahi, an mafarki an ga malam a cikin bola, an ga kuma malam a tsirara. Kaga idan aka ce bari a ce da kai ka fassara ta, za ka fara cewa inna lillahi me wa inna ilaihi raji'una, domin kaga an samu matsala. Amma masana fahimtar mafarki, wanda Ibn Qayyim ke cewa Aljauzi a cikin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin ɗinsa ya ce in ka iya ta'awili, in ka iya fassara Qur'ani kuma kana da ƙarfin kiyasi, ka san yadda ake kiyasi, zaka iya fassara mafarki. Da aka zo malaman fassara mafarki sai suka ce a'a, ai ga abin da mafarkin suke nufi. Suka ce wannan bola da kuka ga yana kanta masbala din, sai suka ce duniya ce. Kusa kuma duniya ba komai bace a wurin Allah. Yace duniya ce. Wannan tsarecin da kuka ga yayi a tajarrudu an hani, shi wannan malamin yayi tajarrudi, ya tuɓe, ya rabu da duniya. Inna lillahi ibadun fudana ɗallaƙu duniya Wa khaful fitana, kamar yayi wa duniya saki uku ne. Shi yasa ya tuɓe a kanta, ya kiɗe, ya sanya duniyar mi ƙarƙashinsa, ba a kansa ya ɗauke ta ba. Wannan kuma ganga da yake bugawa, ya ce sautil mawa'iz, wanda yake yi wa mutane wa'azi, yana kiransu zuwa ga addinin Allah. Da haka ya ce wanda mafarki ne mai kyau, tana tabbatar da gudun duniyar malamin da kuma yadda yake kira zuwa ga gaskiya. Kaga wannan fassara ai sai wanda suke da ilimi na wannan fannin. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To haka sai ya zama cewar idan aka samu mutum a matsayin sa na ɗan adam mutumin kirki, shi kuma idan ya mafarki, mafiya akasarin mafarkinsa mutumin kirki yana zuwa ne yana ɗaukar ta'abiri, sai an fassara ake gano ma'anoninsa. Amma nadiran za ku samu kuma daga gurinsu ya yi mafarki irin na annabawa, wanda zai yi mafarki abin ya zo daidai da daidai. Shi kuma ɗan kaɗan ne, yana da wahala a samu, amma akan samu. To shi kuma mutumin kirki yana da wahala ka ga ya samu alaƙa da shaiɗan, domin shi mafarki da kuke kallo akwai wanda take da alaƙa da shaiɗani, kamar inda ya tabbata a cikin hadisi wanda yake cikin Sahih Muslim. Manzon Allah sai muke cewa shi mafarki fa darabi guda uku ne. Akwai wanda yake daga wajen Allah ne, shi muke kira mubasharat. Ina fata an fahimta. Akwai kuma abgasu a halam, wanda shi kuma mafarki kai akan abubuwan da suke damunka ne kawai. Zan ba ku misalin irinsa. In abu na damunka, ai za ka zo ka tara kai mafarkin da yake da alaka da shi. Akwai kuma tahazinin mina shaitan, akwai kuma mafarkin da shaitan su yake bakanta maka rai kawai. Sai ka ga shaitan ya kawo maka wani abu babu daɗi kawai don ranka ya baki. Irin wannan ya taɓa zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda ya tabbata cikin hadisi ingantacce. Ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na yi mafarki. Ya ce to mafarkin mai kai? Na yi mafarki an cire min kaina. Ya ce to sai aka yi mai, sai kan ya rinka gudu, sai na bi kan a guji ina ta banka. Ya ce kai la tukhbir bi tala'ubi shaytani bika fil manami, ka daina ba da labarin wasan da shaiɗan yake ma a cikin bacci. Wannan wasan shaiɗan ne. To shi kuma mutumin kirki tun da ya yi wa shaiɗan nisa, yana da wahala ka ga ya yi mafarki wanda yake mai irin wannan na mai na talaƙubi na ashaɗani, domin tsakaninsa da shaiɗan akwai zurfi nisa. Kan kuma akwai mafarki wanda yake shi kuma na fasiki. Mafiya akasarin mafarkinsa shi za ku zo ku samu a daga su a halam da kuma tahzinin mina shaiɗan. Amma shi ma nadiran akan iya samun mai irin waɗannan kalmomi na mafarki na nagarta. Wasu kuma suka ce a'a, kalilan ba nadiran ba, ɗan kaɗan ne za a iya samu a jikin mutumin da yake fasiki ne. Kaga mutum na ɗan shaye-shayensa, yana ɗan wasu abubuwa, ya ɗan yi kwamacala a can, ya can gashi nan dai ba mutumin kirki ba, kuma sai ya zo ya ci da kai mafarki. Mafiya akasarin mafarkin da waɗannan suke yi, za ka tara mafarki ne ko akwai wasan shiɗani a ciki, ko kuma a daga su a halam. Menene a daga su a halam? Wani abu na damun ka kawai, in kai mafarki sai ka tashi da shi, ya ka gan shi a mafarkinka. Shi ba ya ɗaukar fassara. Kamar inda wani ya zo ya samu wani malami, Allah ya masa rahama, ya ce shi fa yana son ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki. Ce mafarki shi dai ko da so ya mafarkin manzon Allah, ya ce ba komai, yana so a dan bashi dan addu'o'i da yanda za ya ce a ba sai an baka wannan ba, sai aka bashi wake. Ya ce zaka kwanta ga wake, ka ci wake, ka ci wake, ka ci kai nak, amma kar ka sha ruwa. Ya ce to shike na ya ci wake, ya je ya kwanta. Kawai da daddare sai mafarki, ya mafarki ruwa na ta faɗowa, yana ta kai bakinsa gurin ruwa. Ka gane? To kaga wannan sai mu ce da ku menene a gasa a halaf ne. Dan abin da ya kwana da shi da me ya kwana da kishi, kuma me yake gani? Kishi ne. To wa'annan kuma shi ne mafarkin irin wa'annan mutanen da aka saki. Idan aka wari gari mutum fasiki ne, to za ku zo ka tara kaɗan ne mafarkinsa yake ɗaukar ta'abirat. To kada kuma akwai kafiri, shi kuma kafiri nadiran yakan iya mafarki wanda zai iya ɗaukar mai ta'awili kuma ya ba da ma'ana. Amma ku gane dukkanin wa'annan kuma in suka yi mafarki akan mutumin kirki, shi kuma yana iya ɗaukar ma'ana mai kyau. Bayan an tambaye mutum akan yadda wa'annan mafarkin suke. Bi ma'ana kafiri zai iya mafarki akan mutumin kirki, fasiki zai iya mafarki akan mutumin arziki. Idan ya mafarkin mutumin arziki, za ka tara mafiya akasari Za ka ga mafarkin yakan ɗauki fassarar wani abu akan wannan mutumin kirkin da aka yi. Sai dai wala Allah a matsayinka na bil'adama kai za ka iya zuwa ka gano, ka gane to wani mafarki ne na mutanen kirki, wani ne ba na mutanen kirki ba. Shi yasa daga lokacin da ɗan adam ya yi mafarki, kakan fara kallonsa tukunna kafin ka ba fassara, ka gane wai shi ɗin shi ma kansa waye shi. Da haka idan ka ga mutum kawai ya zo bakinsa baki, yana tafiya mai a karkace, ko ina a jikinka mai sara, ya zo bai ma iya sallama ba, yana kallon ka yana cewa kana sa masa idanu. To aka ga ya da kai, to shi fa ya mafarki ya gan shi yana ta tashi a sama, sai ka ce to Allah ya sauke. Ina fata an fahimta. To amma kuma akwai mutum da za a gan shi da muru'a da nagarta da kirki, kana kallon shi za ka yi sha'awar a ce mahaifinka ne. Kun sa akwai wanda in ka kalle shi ba za ka so a ce mahaifinka ba ne, amma akwai wanda kana kallo aka ce kai, ina ma a ce mahaifina ni ma haka yake, saboda maru'arsa. Ya zo ya baka labarin cewa mafarki, to mafiya akasarin mafarkin irin waɗannan mutanen takan ɗauki me ma'anoni. Kan nan kuma akwai 'yan tambayoyi da kake wa ɗan adam don ka fahimci mafarkin nasa zai ɗauki ma'ana ko ba zai ɗauki ma'ana ba. Duk mafarki wanda yake na gaskiya ne, to ba a manta komai a cikinsa. Idan ɗan adam ya yi mafarki, kamar da malaman tafsirin mafarki suke bayani, sai aka samu ɗan adam ya yi mafarki amma ya tuna wasu ɓangare na mafarkin, an shigo wani ɓangaren ya manta, an shigo wani ɓangaren ya manta, to an shiga talau'ibi nawa na shaidani, kuma an shiga wata hanya. Shi mafarkin da ke ɗaukar fassara ba a manta komai a cikinsa. Za ka ga mutum zai baka labarin mafarkin daga farko tiryan tiryan har ƙarshe. To sannan idan ka fahimci me ake kira Alƙur'ani, ka fahimci me ake kira ƙiyasi, to sai ka kalli mafarkin sai ka ba da ansa. Amma fa ku gane, fassara mafarki na bambanta daga mutum zuwa mutum. Mafiya akasari ba za a zo a ce da ka in ka ga kaza kaza ba ne, in ka ga kaza kaza ba ne, in ka ga kaza kaza ba ne. A'a, wani lokacin za ka iya ganin kaza ya ba da ma'anar kaza a jikin wani, kuma ka ga kazan ya ba da wata ma'ana saɓanin ta wani in ta faru ne a jikin wani. Ina fatan al'umma sun fahimta. Wannan bayani ne na malaman mafarki za su yi. Domin abin da sa na ɗauko wannan, domin ɗan adam su fahimta farkon labarin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah ya fara ta ne da arru'ya, mafarki ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake faɗa da kuma Aisha, ya ce farkon wahayin da aka fara manzon Allah a ru'ya mai sadiqa. Fa kana la yara ru'ya illa ja'at mithlu me falaki subhi. Shi yasa wallahi kada mu yi wasa ne da mafarki na gari, domin yakan iya wa ɗan adam wani jagoranci a rayuwarsa har abada. Yakan nuna maka wata hanya wadda za ta iya maka jagoranci a rayuwarka ta har abada, kamar abin da ya fara Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Nan gaba za mu ji labarin. Ina fata an fahimta. To da haka wayannan kenan. Kan nan kuma ku gane shi mafarki yana da ilaji. In kai mafarkin mutum, in kai mafarkin abin kirki, manzo Allah ke cewa kar ka ba kowa labari. Shi mafarki an fi so in kai shi kawai kai shi kowane ne. Amma in za ka ba da labari, to sai ka ba wanda kake ƙauna labari. Malamai suka ce wanda kake ƙauna kuma ka tabbatar yana ƙaunar ka, shi kake ba shi labarin mafarkinka mai kyau. Idan kuma mafarki kai mummuna, kar ka faɗa kowa a duniya, ka ɓoye. Har wanda kake ƙauna kar ka ba shi labarin mafarkin da kai mummuna, sai dai idan mafarki kai kyakkyawa. A hadisai guda biyu daban-daban, wancan ruwayar ta nuna cewa idan mutum ya yi mummunan mafarki, to sai ya miƙe ya fara sallah kuma ya yi addu'a. To wannan yana tafiyar da bala'in da mummunan mafarki zai iya samu maka da shi. Ko kuma a'a, idan kai mummunan mafarki sai ka yi tofi a ɓangaren ka na hagu. Shi kuma ɗaya bayanin da manzala ya yi shi da kai tofi a ɓangaren ka na hagu, tofi guda uku, ka ce Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya. Ka ce Allah ina neman tsarin ka daga sharrin wannan mafarkin. Yace in kai haka ba zai cutar da kai ba. Akwai abubuwa da dama da suke da alaƙa da mafarki. Akwai yadda ake fassara shi, akwai inda ake amfani da hisabul jamal a fitar da fassarori na mafarki. Waɗannan malaman fannin su suke iya yinsa, don ba kowane malami ba ne ya iya fassara mafarki, kamar ni ban iya ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To Allah ke ce idh qala Yusufu li abihi, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam Ya ce wa mahaifinsa, ya abati, ya ce ya babana, inni ni fa ra'aitu, na gani cikin mafarki. Mafarki ne abin da na gani a mafarki na, ahada ashara kaukaban, taurari guda 11, wa shamsa wal qamar, na ga rana kuma na ga wata. Ra'aituhum, na gansu gaba ɗaya, da ahada ashara kaukaban ɗin da ashamsa mai wal qamar gabaki ɗaya, na ga rana, na ga wata, na ga taurari 14. Ra'aituhum li sajidin, na ga suna min sujada. Yake ba mahaifinsa labari. Wannan mafarki akwai daɗi a cikinsa, domin kana mafarki ka zo ka da abubuwan da a zahiri sun fi ka girma, yau sun faɗa a gabanka suna gaisuwa gare ka. Mafarki ne mai daɗi, ba mafarki ba ne abinki. Da haka wa ya gayawa? Sai ya gaya mahaifinsa annabin Allah. Ya ce to ga mafarkin da na yi, amma fasara. Wannan mafarki ne mai kyau, ku gane ba fa ya nuna cewa fa in ka ga wata da taurari sun haɗu sun yi kaza kuma mafarki kai mai kyau ba. Wani ya zo cikin waje ya samu ahadin salihin, Ibn Sirin ne ma, yake ce da shi, shi fa ya mafarki. Ka mafarki? Ya ce mai ka gani? Ya ce shi ya ga rana da wata gaba ɗaya sun shiga cikin mai cikinsa kaf, shi ka ya haɗe su. Ya ce Allah ya sauke, mutuwa za ka yi. Mutuwa? Ya ce wala mutuwa za ka yi. Sai ka tashi. Bayan ya tafi sai ake tambayarsa, me yasa ka ce mutuwa zai? Sai ce ai Allah Tabaraka wa ta'ala ba mai alamar na tashin kiyama. Ya ce wa jumi'a shamsu me wal qamar, aka haɗa rana me da wata, shi kuma sun haɗa a cikinsa. Me ya faru kuma? Tafiya. To abin da yasa nake faɗa muku shine shi mafarki ya danganta ga waye yi shi, ya aka yi shi, kuma me aka aikata a wurin. Wannan shi yake ba mu abin da ake kira da suna mafarki. To shi kuma wannan malamin Annabi Yaquba, annabin Allah masani, da ya ji wannan mafarkin ya san mafarkin yana da kyau, kuma ya san ɗansa ya san ma'anar mafarki. Ƙala, sai ce ya bunayya.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ƙala, sai yake cewa ya bunayya, ya kai ɗan ɗana. Kira ne na soyayya da kuma ƙauna. Annabi Yaquba Allah ya bashi 'ya'ya, kuma shi annabin Allah ne. Amma ga ɗansa shi ma annabin Allah ne, yake ce da shi ga mafarkin da ne ce ya bunayya, ya ɗana, la taqasus, kada ka ba da labarin ru'uya ka, wannan mafarkin naka, ala ikhwatik, akan a bisa ƴan uwanka. Kar ka gaya ƴan uwanka wannan labarin. Ƴan uwanka da maka ka gaya musu. Wannan shi ne uba, kuma shi ne ake so. Ba fa baya son su ba. Annabi Yaquba yana son ƴaƴansa. Annabi Yaquba babu wani ɗansa bai masa adalci ba, amma duk gaba ɗaya ya fahimci su. Ƙarshen rayuwa ai sun mutu ne akan addini na gaske. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut. Lokacin da kuna nan, Allah ya ce ko kuna nan ne lokacin da mutuwa ta zo da Annabi Yaqub alaihi salatu wasalam, lokacin da ya ce da 'ya'yansa mata abudu, me za ku bauta min ba'adi? Qalu, suka ce na abudu ilahak, za mu bauta ubangijin kai, wa ilaha aba'ik, za mu bauta ubangijin iyayenka. Ƙarshe dai suka ce wa nahnu lahu me muslimun, mu za mu miƙa wuya zuwa gare shi. Haka suka faɗa masa, a haka suka mutu. Kenan kafin ya mutu ya tattar waɗannan 'ya'yan nasa, ya ce me za ku bauta bayana? Suka tabbatar masa za su bauta Allah ne shi kaɗai. Amma yake gaya wa ɗansa Annabi Yusuf, ya ce kada ka ba 'yan uwanka labarin mafarkinka, saboda akwai hasada. Ita kuma hasada bala'i ce. A wani hadisi, in hadisin ya inganta, manzala ke cewa hiyal halika, na ce aski take, la aqulu tahliqu sha'ara, ban ce da ku tana askewa dan adam gashi ba, walakin tahliqu din, sai dai tana askewa dan adam addinin sa ne. Hasada, Da ta sa shaiɗan ya zama ya halaka, hassada. Hassada da ta sa Ƙabila ya kashe wa Habila. Hassada. Watulu alaihi naba abnai Adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala me la aqtulannak. Yace ai ba laifi na ba ne. Qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Haka Allah yake ansa, ba laifi na ba ne. Kawai a ɗan yi wani abu ni in yi nasara Allah ya karɓa, kai ba a karɓa ba sai ka ce za ka kashe ni. Abin da ya faru ke ne ce zai kashe shi. La ce la in ba shi baka kashe ni. La in basada ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basidi yadi ilayka li aqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. Yace wallahi ba na kashe ka. Hasada. Yace to kar ka ba da labari ga 'yan uwanka saboda hasada. In kai haka fa ya kidu laka kaida, wallahi za su shirya maka kaidi, za su shirya maka makirci, mugun makirci. Za mu yi bayani akan makirci da yawa in mun dawo, domin kar ku ɗauki kowane makirci ne kuma mummunan makirci. Fa yakidu laka kaida inna shaytana, domin shi shaiɗan lil insan, ga mutum, wallahi Allah yake cewa aduwwu mubin, maƙiyi ne mabayyani, ba ɓoye maƙiyi ba ne. Shi shaiɗan ba ɓoye yake ba, fitowa ya ce baya son ka sai me? Shi shaiɗan ba ɓoyewa yake ba. Ai akwai wanda yake ƙin ka nan gure yake ɓoye ɓoye. Shi shaiɗan baya ɓoye ɓoye, cewa ya baya son ka. Ya gaya Allah ya ce kai ɗin nan baya son ka sai me? Ya ce kuma wallahi sai ya kashe ka, kashewa na addini, kashewa na rayuwa, sai ya halaka ka, sai ya saka a wutar jahannama. Ya ce baya ƙaunar ka. Shi da ka cewa shi aduwwu bin ne, shi da ake cewa shi shaiɗan maƙi ne gare ku, fattakhizuhu aduwa, shi ma ku riƙe shi a matsayin maƙi. To shi shaiɗan zai sosa wa ɗan adam wani wuri wanda bai kamata ya sosa masa ba. Zai kinsa wa ɗan adam wata irin hasada wanda za ta dawo bala'i, domin wa'annan 'ya'yan annabawa ne, a gidan annabawa suke. In ka ba su labarin mafarkin sun san ma'anarta, to kuma za su yi maka kaidi, za su yi maka illa. Wallahi bai ba su wannan labarin ba, amma ku duba bala'in da ya shiga ciki wanda za mu zo bayani. Da ya ba su labarin, ba wannan labarin za a ba mu ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Lokaci yayi ake nuna mun. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu tashi dai akan ya bunayya la taqsus ru'yaka alami ikhwatik, saboda akwai wasu bayanai na kaidi da kuma illar shaiɗan da kuma hasada wanda za su taimaka mana wajen fahimtar addinin mu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Idan akwai tambayoyi sai mu yi, in babu kuma sai mu bari sai gobe insha Allah.
Cormega and Styles P.
في سبيل الله. They should show more love.
Kira zuwa ga waƙafi. Waƙafi sadaukar da dukiya ce domin amfanin al'umma da addini don samun lada mai gudana daga ranar da aka yi ta har zuwa ƙarshen duniya. Bauta kyakkyawa kuma ingantacciya na yiwuwa ne idan akwai rai, lafiya, ƙoshin lafiya, ilimi, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Muslim Youth in Da'awa ƙungiya ce da aka kafa shekaru sama da 10 cikin ikon Allah, kuma tana tafiyar da al'amura na addini tun wannan lokaci da izini da taimakawar Allah. Tana samun gudummawa daga ɗaukacin musulmin Allah wajen yaɗa addini ta hanyar musuluntarwa, ilmantarwa da ba da gudummawa ga mabukata tun daga lokacin da aka assasa ta. Ta fara wani gagarumin aikin da tun daga tushe a matsayin waƙafi aka assasa aikin. Ina gabatar muku da ginin asibiti da muke yi, kuma alhamdulillah da taimakon Allah saura ƙiris mu kammala. Ina masu neman inda za su yi sadaka mai gudana? Ina masu neman wata gudunmawa da za su bayar ga addinin su? Ina masu niyyar yin waƙafi amma suna tunanin ta ina za su fara? Ku fa ga dama da garaɓasa. Niyyar mu ita ce wannan asibiti ta zamto ta ɗauki nauyin kanta ta hanyar kuɗaɗen da za ta samar. Ta hanyar kuɗaɗen da ke shigowa a asibitin bugu da ƙari, za mu taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfin kula da lafiyarsu wajen ba su ingantacciyar kiwon lafiya. Za mu gina masallatai, mu taimaka wa gajiyayyu, marayu, mu gina makarantu, Mu kuma ɗauki nauyin malamai da masu kira zuwa ga addinin Allah, mu gina rijiyoyi inda ake buƙata da samar da ƙananun ayyukan hannu ga waɗanda suka cancanta. Allah zai saka wa duk wanda ya sa hannu cikin wannan aikin alkhairi. Wannan kaɗan kenan daga cikin manufar waƙafi da za ku sanya hannun jarinku a ciki. Don haka kada mu bari wannan garaɓasa ta wuce mu, kar mu raina abin da za mu bayar. Ba a raina taimako a musulunci. Kar mu manta, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kwaɗaitar da mu cewa mu kare kawunanmu daga wuta ko da ta hanyar ba da sadakar rabin dabino ne. To ina ga wanda ya ba da sadaka mai gudana? Lallai kar a bar mu a baya. Kasancewar gini ya yi nisa, abin da ya rage ba zai gagare mu ba, musamman idan kuka sa hannun jarinku a ciki. Yin haka yin kasuwanci ne da Allah, kuma tabbas wanda ya yi shakka babu zai samu riba a ranar da yake matuƙar buƙatarta. Domin ba da gudumawarku, ga asusu da za ku tura taimakonku. Banki Unity Bank, sunan account Muslim Youth in Da'awa, lambar account 0028478937. Bari maimaita: 0028478937. Shiga manhajar bankinka nan take don ka ba shaiɗan kunya, don in ka jinkirta zai matuƙar yi maka illa. Ga wanda suke buƙatar ganin matsayin da aiki ke ciki, suna iya zuwa adireshin asibitin kamar haka: Off Aliyu A. Janyau Street, Rigar Juli, Mararraba, Nasarawa State. Ko ka je ofis ɗinmu da ke Suditan, hawa na uku, SHM Complex da ke kusa da Ministry of Works, dab da ofis ɗin VIO da ke Mabushi a cikin garin Abuja. Don ƙarin bayani kuma a tuntuɓi waɗannan lambobi: 08059223386 ko kuma 08035892213 ko kuma 08090991023. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Fi sabilillah. They should show more love, more love, fi sabilillah. They should show more love.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, wannan yana tambaya ya ce, Allah ya ji kan iyayen malam da al'umma baki ɗaya.
Amin.
Ya ce malam ya yi ma mahaifiyarsa alkawarin idan Allah ya rufa masa asiri zai kai ta aikin hajji. Gashi kuma ta rasu, menene matsayin alkawarin da ya yi mata bayan ta rasuwanta? Kuma malam ya ce yana so ya dinga tahajjud a gida ba tare da ya zo masallaci ba. Ya ce menene falalar yin tahajjud a gida da kuma masallaci?
To, na farko alkawarin da kai wa mahaifiyarka Allah bai baka ikon cikawa ba, na tabbatar baka samu dama ba ne. Idan ka samu dama za ka yi. Don duk mutumin da ya ce idan Allah ya rufa min asiri mama zan miki kaza. To kuma sai Allah bai rufa maka me wannan asiri ba har ta bar duniya. To na san da ciwo. Wala Allah kiran nan da kake ma akwai ciwo a zuciyarka. Wala Allah lokacin baka da dama, yanzu kuma ga damar, ga wacce kake so ka kyautata kuma Allah ya ɗauke ta. Haka za ka yi ta kallanta bayan da za ka yi. Ga dukiyar kana kallo, kuma in ka tuna irin wahalar da ta yi da ta rasu sai ka ji ba daɗi. To amma haka Allah yake abinsa. Ka yi haƙuri, babu komai, irin wannan babu laifi kai mata ma aikin hajji. Saboda akan alƙawarin da kai mata sai ka je aikin hajji ka biya ka je kai mata. Ina fata an fahimta. Na san ko ka yi wannan abin zai ci gaba da me damanka. Wannan ba koyi ba ne, ibada ce ga Allah, dan soyayya ce da kuma ƙauna na iyayenka kake yi. Shi kuma akwai lada a cikinsa. Maganar tahajjudi, kana da damar yin tahajjudi a gida, kana da damar zuwa masallaci, duk inda ka zaɓa yayi. Mafiya akasari mukan so mu zo masallatai mu yi tahajjudi saboda in ka ga ɗan jama'a da yawa kana ɗan jin ɗan ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfin yi. Idan kana gida wani lokacin kafin ka ce me akwai distraction sosai, wani lokacin da ka ɗan gaji za ka kwanta, wani lokacin ma baka gaji ba za ka kwanta, wani lokacin wasu abubuwa. Amma idan ka san za ka iya yi a gida kuma ka yi shi yadda kake so, babu laifi. Kan nan babu wata falala da zan ce da kai kana da ita ta musamman don ka yi tahajjudi mai a gida, sai dai manzala ma ke cewa kar ku mai da gidajen ku ya zama makabarta, kada ku mai da shi, da ku rinka yin sallah a gidajen ku. Za ka samu dama kai sallah a gidanka to. Shi kuma namiji Tsakani da Allah an fi so a ce ya zo ya yi sallah da lima, musamman saboda hadisin Abu Zar al-Ghifari na cewa duk mutumin da ya bi limamin sallah daga farko har lokacin da aka idar, to kamar ya yi ƙiyamun laili ne. Allah zai rubuta duk kayi tsayuwar dare. To lokacin da ka zo kai tahajjudi tare da liman, aka fara tahajjudi da kai, wala Allah an fara ƙarfe 12, an idar ƙarfe 3:30, ina fata an fahimta, kayi awa uku mai da rabi, ko ka fara ƙarfe 1 an dire ƙarfe 3:30, kayi awa 2:30 har aka sallame. To a wurin Allah za a rubuta tun da rana ta faɗi kake nafila har asuba ta keto. To kaga wannan ai ba ƙaramin riba ba ce. Ina ganin dan wannan zan baka shawara ka zo masallaci, amma shi ma ba akan dole ba ne, kana da damar kai sallar ka kai kaɗai a gida, Allah kuma zai baka ladanka.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mutum ne yana laifi kuma yana tuba, amma bai daina aikata wannan laifin ba, yaya matsayin tubansa yake?
Insha Allah zai daina. Abin da muke fata shine wannan tubar ya daina, ya kada ya ce ya daina, kullum ya rinka tuba. Amma dai ya kamata ka san ma'anar tuba. Ma'anar fa tuba na farko sai ka yi nadamar laifin da kai, ɗaya kenan. Na biyu sai ka ƙudire a zuciyarka ba za ka ƙara aikata wannan zunubin ba. Na uku sai ka daina aikata shahala. Ina fata an fahimta. To idan kuma tana da alaƙa da ɗan adam kamar yadda shi Imamun Nawawi ya faɗa, to kaga haƙƙi ne sai ka je ka mai da wannan haƙƙin ko kuma ka nemi halaccinsa gurin ɗan uwanka. To idan dai irin wannan tuban kake yi wanda muke kira taubatar nasuha, kuma sai ka koma gurin laifin sai ka kuma tuba, insha Allah wata rana zaka daina. Da haka ka gane ka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala kafin rana ta fito daga me mahudarta, mafaɗanta. Idan wannan ta zo to kuma ba a karɓar tubar ɗan adam. Allah ya sa mu gane.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, da Allah fassarar mafarki halal ne?
Eh, to ka san wasu tambayoyin mutane ma sun iya tambaya. Ba karatun da muka yi ta yi yanzu ba. Muka ce manzo Allah ma fassara mafarki sallallahu alaihi wasallam, a zamanin sa ma Abubakar ya fassara mafarki ma. Ya ce Abubakar kayi kuskure a wani ɓangaren, wani ɓangaren kaci. Ya ce ina ne na kuskure? Ya ce kayi rantsuwa a wata ruwayar. Wata ruwayar kuma ya ce baka ce insha Allah ba. Domin duk yadda ka fassara mafarki ba dole ba ne ya tabbata haka. In dai mai ɗaukar ta'abiri ba za a iya samun canji. To da ka fassara mafarki ana yi sosai kuma yana zama ingantacce in ka je gurin wanda ya san fassara. Wanda ya san me fassara, ba wanda aka yi kuma sai ka ce wallahi ka yi mafarki ka faɗi ka mutu, ya ce za ka yi tsawon rai ka tashi ka tafi. Za ka yi kaza, a ce a babu komai kaza. Ka yi mafarki hancinka ya tsawace, to za ka yi kuɗi. To duk irin waɗannan za ka ce mafarki ne Allah ya sauke. Bai san fassara mafarki ba, amma wanda ya san fassara mafarkin in an je gurinsa zai maka fassara mafarki babu komai. Amma ku gane an hore ka da duk mafarkin da kai ka kama bakin ka kame kai shuru, ina kallon zai fi ma kyau. Bismillah.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, yana yawan ajiye abu, amma idan ya zo ɗaukar wannan abun sai ya ga baya ganin abun, ko kulle abun ya yi a cikin ɗaki sai ya zo ya diba bai gani ba. Ce don Allah malam a taimaka min da addu'a in akwai wanda zan yi domin kare gaba da faruwan wannan.
Ba ka da wata matsala, kai ne matsalar kanka. Tsoro ne yake damunka, sai ka ajiye shi inda bai dace ba. Za mu karanta cikin wannan surar. Ina fata an fahimta. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam lokacin da Annabi Yaquba ya ce da ‘yan uwansa suna za su tafi da shi su yi wasa, sai ya ce a'a, ina tsoron kada kura ta ci shi. Shi kenan sai ta cinye shi. Ka san yanzu ko abu ka riƙe a hannunka wani ya ce da kai wai kura kyarkeci kai ko? Azib. Ya ce kada ina tsoron kada karkeci ya cinye shi, sai suka ce an ta cinye shi. Idan mutum ya baka ajiyar abu ya ce ka riƙe abu ɗan ƙanƙani, ya ce da kai ka yi hankali kada ya ɓata, zai wahalan bai ɓata ba. Idan wannan tsoro ne, fiye ne ka shiga ka samu tsoro ne ya kama ka, sai ka ga duk ka rikici. Amma ba maki wannan abin zai ka tare daga baya kuma ka zo ka same shi. Ina fata an fahimta. To wannan abin ya riga ya shiga ranka. Abin da zan baka shawara da duk abin da zaka ajiye, kar ka ajiye shi da niyyar dole sai ka same shi. Babu ruwanka. Kawai ka ajiye shi kai tafiya ka, in ka da za ka same shi inda ke. Amma wannan tsoron in ya kama ka, in the process na ka ɓoye shi, to shine kake zuwa ka ajiye shi inda bai dace ba. Sai ka zo duk sai ka ruɗe. Ka fara wannan tukuna, idan ka ga baka yi nasara ba sai ka dawo nan kuma za a baka ɗaya fatawar. An gane? Amma for now ina kiranka da cewa duk abin da za ka ajiye kar ka ajiye da damuwa. Kawai za ka zo ka ajiye ne kai Sai ka tafiya. In kuɗi ne za ka dawo ka samu kuɗin ka ɗauka. In ko ba haka ba, ka bincike gidanka, ko akwai ɓeraye masu ƙafa huɗu, ko akwai ɓeraye mai ƙafa nawa? Biyu. Sai ka tara kayan ajiya, sai ka tara abin ka rasa taya aka yi. Akwai wanda ya taɓa kawo wannan na sai ya ce wala shi kuɗinsa ɓata suke. Shi da ya aje kuɗi ya kulle ɗaki komai, kawai sai ya ga kuɗin babu su. Ya je gurin malamai ana ta bashi fatawa, sai wani sai ya je gurin wani malami wayayye, sai ce ya samu CCTV kamera, irin spy CCTV kamera da ya ce ya sa a ɗakinsa zai riƙa gane ta abin da ya sa. Kuma sai gashi ashe wani ne yake da kiɗin, in ya shigo ya rinka sanda, sai ya buɗe, sai ya kwashi na kwasa ya ajiye, sai ya zo ya tafiyarsa. To kaga sai aka raba shi da me? Da zargi da kuma tunanin shaidanu sun hau kansa, a yi ta kaza da kaza da kaza. Wani lokacin wasu abubuwa duk ba ma bin shi ne dake ba take. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya kara malam karama.
Amin.
Ya ce malam, tambaya na nan shine, idan sujjada kabili ko ba'adi ya kama mutum, sai mutum ya manta bai yi shi a wannan sallan ba, sai bayan wani ɗan lokaci mai tsawo sai ya tuna, shin in zai ramako na ba'adi ko kabili, sai da alwala zai yi wannan sujjadan? Idan kuma zai yi wannan sujjadan, zai mai da raka'a guda ne kafin ya yi ba'adi ko kabili?
Muna da ina ganin minti 5 kafin mu tashi, zan kira Muhammad Abba Gadanya zai fara ba da ansa akan tambayar na har zuwa ƙarshe. Malam Muhammad Abba Gadanya, bismillah.
Injiniya.
Bismillah Muhammad Abba Gadanya.
Ba kabila da ba ba da alwala ko ba alwala?
Yes, ya yi ta for a long time ya manta, sai lokacin da tuna lokaci ya kure. So bayan kwana 2 ko 3 haka, to zai yi da alwala ne ko ba kuma da raka'a ɗaya zai ko ba da raka'a ɗaya ba? Da zai maimaita raka'a ne, raka'a guda.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An yi tambaya kuma malam ya yi umarni cewa in dawo sama in amsa. Watakila ya yi la'akari da cewa muna darasin Umdatul Ahkam a masallacin, wanda littafi ne na hadisi kuma fikihu, sai ya gaba in taso don in gaisa da ɗaliban majalisin su ga fuskata. Tambayar shine, mutum ne a sujada ba'adi ta kama shi, amma kuma sai ya zamana ya manta bai yi ta ba har lokaci ya ɗan ja, ya yi wasu 'yan ayyuka, yaya zai da ita? Kuma idan ya tashi zai alwala ko ba zai alwala ba? Kuma zai biya wannan raka'ar ko ba zai biya wannan raka'ar ba? A shi rafkanuwa an san abubuwan da suke sawa a biya raka'a. Idan ka cire abin da yake rukuni a cikin raka'a kamar karatun Fatiha, to ita ba ta gyaruwa da iya sujjada kawai, sai ka biya wannan raka'ar. Kamar ka cire ruku'u ko sujuda, kaga duk wannan ba zai gyaru da iya kai sujjada kabali ko ba adi ba, sai ka yi zara da gini, ka cire wannan raka'ar, ka kawo wata raka'ar daban, sannan sai ka gyara da sujjada. Amma idan sunna ka bari guda biyu, kamar yadda ya fi shahara, in ka bar sunna biyu za ka yi sujjada ko kabali ko ba'adi, ya danganta da abin da ka samu, ragi ne ko ƙari. To idan ka samu wannan kes ɗin kuma ya zama har ka yi sallama, a ce ba'adi ce ta same ka sai ka yi sallama, ba ka riga ka yi ba'adi ba, to sai ka yi ta a matsayin kabali, ta yi, ba sai ka maimaita sallar ba. Idan ya zamana ba'adi ta same ka kuma kai sallamar har ka tashi ya ka shiga wata sabgogi, sannan ka tuna, sai ka dawo ka zauna ka nutsu, sai ka yi wannan sujjadar. Ba za ka canja sallar saboda wannan manta sujjadar da kai ba, kuma ba za ka biya raka'a don kawai ka ɗan samu jinkiri kafin ka yi sujudar ba. Amma definitely idan alwalarka ta warware, sai ka sake sabuwar alwala, sannan sai ka dawo sai kai sujjada.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Alhamdulillah. Wani ce malam, wanda ya ce assalamu alaikum malam. Ya ce malam, ina Roƙon abubuwa kuma suna tabbata wajen bukatunsa, yakan yi roƙo wurin Allah kuma Allah ya karɓa masa wasu kuma ya ji shiru. Ya ce a lokacin da ya ji shiru, ya ce, to malam, menene ya kamata na yi? Na biyu, ya ce matarsa tana da iska, kuma a cikin wannan wata yana damunta, iskokan suna damunta sosai. Ya ce menene matsayin azuminta? Maybe wani lokaci idan ya kama ta akan ba ta magani, so menene matsayin azuminta? Don wani lokaci ba cikin hankalinta ake ba ta maganin ba. Tambayan sa kenan.
To, Allah ya datar da mu.
Amin.
Tambayarsa ta farko ita ce, ya ce menene?
Yana roƙon Allah abubuwa
Ehe, in yi addu'a tana biya, amma wani lokacin sai ya ji shiru kamar yadda ya ce. Ita a addu'a ba a jin shiru. Daga cikin laduba na addu'a, ba a so ka yi gaggawa, ba a so kuma ka dinga ganin cewa na ji shiru. In amfani da exact kalmar tasa. Shi a hadisi ya zo akan cewa ka dinga ganin an samu jinkirin amsawa. Baka yi daga lokacin da kake ganin an samu jinkirin amsawa, to baka ma gama fahimtar concept na ibada ba, na addu'a ba. Ita addu'a a matsayin kankin kanta ibada ce. Wani lokacin Allah Maɗaukakin Sarki zai iya maka jinkirin amsawa don yana so ya ci gaba da jin muryarka kana ta roƙa. An gane ko? Na ga wani kilif na malam yake ƙara jaddada mana a cikin kilif ɗin cewa shi fa Allah Maɗaukakin Sarki, ka ce ma ba za ka roƙe shi ba, to kamar kana a shiga rigar mutuncin Allah ne, kamar kana rainawa tare da wulaƙanta abin da yake ciki yake da shi ne. Yanzu ko matarka ce ta nuna cewa ta daina tambayar ka komai, komai ya taso ta yi banza da kai, sai ka ji ba daɗi. Kuma kai ba Ubangiji ba ne. Kai a ɗabi'arka idan an roƙe ka ma gajiyawa kake. Shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara rayuwar akan cewa yana buƙatar a tambaya don yana da abin da yawa. Wa in min shay'in illa inda na khaza'inuhu, taska ce da shi Allah Maɗaukakin Sarki yana da ita, kuma ba zai amfanin komai da ita ba, ya aje ta ne dan kai ka tambaya, kuma ya ce ka tambaya zan baka, ko ku roƙe ni zan amsa muku. Ko akan wancan was'alullaha min fadlihi, Sufyan bin Uyayna cewa Allah bai ce ka roƙa ba sai dan dama ya tsara zai amsa maka, shi yasa ya ce ka tambaya. Ko ɗan adam ne ya ce tambayi, kana sa rai tun da ya ce tambayi zai baka ne. Daga lokacin da na ce ka tambaya kuma ka tambaya kuma na hana ka, to me hikimar cewa ka tambaya din? Kawai so nake in wulaƙanta ka? To shi Allah Maɗaukakin Sarki dama yana da shi taska taska na komai, kuma ya aje dan ya baka. Kuma cikar rahamar Allah tana cika ne da addu'a. Wannan roƙon da kake ya amsa maka cika ce ta rahamarsa, wacce kuma siffa ce daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka kada ka dinga ganin kamar ka nema ba an yi jinkiri, ka ɗauka cewa jinkirin nan da ake ana so ka dage wajen neman ne, so sai ka ƙara dagewa da addu'a. Haka magabata suke. Magabata ɗin suka sako abu a gabansu suna nema a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, wai dan sun ji shiru baya nufin su daina, sai su ƙara dagewa, dan sun san ɗayan biyu ne: ko dai Allah Maɗaukakin Sarki ya biya musu wannan buƙatar a kusa, ko kuma ya yi jinkiri don su ci gaba da bautar ibada, su ci gaba da bautar addu'a, su ci gaba da samun lada na yin wannan addu'ar, ko kuma ma ya jinkirta abin gaba ɗaya sai ranar tashi alkiyama ya yi maka wani abin da shi. Akwai abubuwa da yawa da muke nema, abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu a madadin wannan abin da muke nema, inda Allah zai bayyana mana, wallahi da mun yawaita addu'ar da muke yi. Abubuwa da yawa, ko ya kankare mana, ko ya ture mana wata musibar, ko a lahira da ga wani abu da zai same mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke mana wannan abin ya ba mu wani abin da ya fi alkhairi. Addu'a ibada ce da ba a wasa da ita, mumini kullum cikin ta yake. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Ba lakca bace akan addu'a. Abu na biyu, matarsa da take fama da bugu na iska a cikin watan azumi. Na farko dai mu fahimci cewa ba dukkan lokacin da mutum wani abu ya bige shi ne yake zama cuta ta aljani ba. Wani lokacin yakan zama abu ne da yake da alaƙa da ƙwaƙwalwa.
Ba wai aljanu ba ne. So yana da kyau mutum ya ga likitoci, a yi scanning na kwakwalwar, a yi duk abin da za a yi a duba a ga ko wata jijiya ce ba ta ba da saƙon da ya dace, ko wani abu ne ya hau kan wannan jijiyar da ya sa har ake samun wannan faduwar. Kada komai aka gani ya faru irin wannan a ce lallai aljani ne. Ba wai muna musun kuma akwai shafar aljanu ba, kuma yana da tasiri wajen ya bige mutum ya fita daga hayyacinsa, kuma akan yi ruƙuya, a yi addu'a annaba kuma a samu lafiya. Wannan ya tabbata a sunna ta Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. To idan aka bata abu da sunan magani a lokacin azumin ta ya warware, ya warware mana. Ai shi wannan baya buƙatar fatawa. In dai ka ci ko ka sha da sunan samun lafiya, ko da sunan gamsarwa ta yunwa, ko da sunan sha'awa kawai ka ji ɗanɗano kuma ka cike shige, to wannan azumi ya warware. An gane ko? Babu azumi, za ta rama azumin da wannan ranar. Inda issue ɗin yake kawai mujarradin idan hankalinta ya gushe shikenan azumin ya warware ko bai warware ba, na ɗauka wannan tambayar zai. Amma in dai maganar cewa an bata magani ne ta baki, ba allura ba, ba shaƙawa ba, aka ce an ci maganin an haɗe, azumi ya warware, sai an rama guda ɗaya bayan azumi insha Allah. Kuma dama nan ba wani abu ba ne, ai daga cikin abubuwan da aka halatta ma ka karya azumi saboda su akwai rashin lafiya, ko idan mutum ba shi da lafiya ko yana a halin tafiya, Musulunci ya baka dama na ka aje azumi ka biya a wasu ranakun daban. So ita ma Musulunci ya bata dama, ko ba maganin za ta sha ba, in dai tana samun attack din kuma ta ji wasu senses da yasa take jin rashin kwari a jikinta, gwara ta aje azumi, to babu laifi ta aje azumi, bayan Ramadan sai ta biya. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, abinda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Malam da yake ta ɗawainiya da mu yau da gobe, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda yake muku abin arziki, ya muku wani abu na kirki, to ku biya shi. Biki ne ya muku, ku yi ƙoƙari ku biya shi, ku samu wani mukafa'a ku yi masa wani abin kirki sai ku yi masa a matsayin biya. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. Fa in lam tajidu ma tukafi'uhu, idan kun rasa, ba ku da shi, talaka ne tilix, ba abin da za ku iya wa malam mukafa'a misali, to fad'u lahu, ku yi ta masa addu'a har sai kun ga cewa lallai addu'an nan da kuka yi masa ta kai a ce kun biya karatun da yake baku. Babu wata addu'a da za ka yi wa mutum wai ka ce ka biya shi karatun da ya maka. Shi yasa ba har gobe ake cewa idan aka ambaci Annabi ba kai masa salati ba, a ce ƙarshen marowaci a duniya kai ne, saboda alherin da Annabi ya kawo, ya karantar da mu alkitaba wal hikima. Har abada duk a inda ga halittar muhammu mutu za mu ci gaba da yawa Annabi alaihi salatu wassalamu salati da addu'a, to ba mu biya 1% na abin da ya sauke mana ba. So malamai magada annabawa ne. Wahalar da suke sha a Ramadan ɗin nan, su yi da safe, su wa matanmu da ƙannanmu mata, su zo da yamma su ƙara zama su mana, an jima kuma su mana sallar tarawihi da tahajjud. Ɗazu-ɗazu ya gama sakkowa daga mumbarin hutuba. Bayan da za ka iya biyan wanda yake maka wannan hidimar. Hanya ɗaya da za ka biya shi shine kai ta masa addu'a. Amma wannan bai hana mukafa'a ta kyauta da Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya faɗa ba. Gaskiya ne malam, mafiya yawa al'umma mun saba da mukafa'a ta addu'a, wannan kuma alama ce ta rowa. Ya kamata in malami ya karantar, in ya fita kaga fuskarsa ta yi fari, farin ciki ya kama shi, saboda in wani ya tare shi a hanya, suna ana tare su din, yanzu yana fita wani zai tare shi a nan gurin, to ya zama ba jin komai, ko bai saka ba ya saka, ya san zai ɗebo. An gane me nake nufi? Ban sa aljihun na ba, kuma in na zira, saboda kila ina wucewa wani wanda baya son dama ta san hagu ta san mai dama ya zira min a ciki. Ina ganin wani ya zo da kuka sai in zira kawai in zaro, saboda confidence da nake da shi akan waɗanda suka saurari karatu na. Allah ya datar da mu malam, sai ai addu'a. Ban san wa yake addu'ar ba, wannan dai shimfiɗa ce.
Alhamdulillah, Allah ya saka ma Injiniya Abba Gadanya da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa a mizani, Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
So masu karatu, masu sauraro sun ji.
To Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadar mu.
Amin.
Babban tashin hankali a ce Ramadan ya zo ya wuce, kai ka tashi a tutar babu. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka kada ka sanya mu daga cikin waɗanda zai zama rabansu a cikin Ramadan ɗin nan shine yunwa da suka sha.
Da kuma ƙishin ruwan da suka sha.
Amin.
Allah maɗaukakin sarki, muna neman taimakonka ta agajinka. Allah ka taimake mu wajen yin biyayya a gare ka a cikin wannan watan.
Amin.
Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda za su bauta maka a cikin wannan watan, ka karɓi bautarsu, ka ‘yanta su daga wuta.
Amin.
Allah maɗaukakin sarki, ka sanya mu daga cikin waɗanda Annabi alaihi salatu wassalamu ya nuna cewa idan suka yi azumi za a gafarta musu dukkan zunuban da suka aikata a rayuwarsu. Waɗanda suke ba da taimako a masallaci, manya da ƙanana. Manya, kada ka raina sadakar da za ka bayar a masallaci, don Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ne yake karɓar sadakar nan ya raine ta a gurinsa ta yi ta girma har ta kai wani mataki da baka taɓa tsammani ba. Don haka kada ka raina, duk yanda Allah ya hore maka ka ɗauka ka bayar. Ka yi ƙoƙari ya zama kana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen ciyar da al'umma a cikin masallacin nan. Allah maɗaukakin sarki, duk waɗanda suka ba da gudunmawarsu, Allah ka karɓa, Allah kuma ka raine ta, ka girmama musu ita, ka ninninka musu ita. Sannan Allah maɗaukakin sarki ka sa albarka a cikin arzikinsu. Allah ka yaukaka arzikinsu. Allah ka buɗa musu. Wanda yake da kaɗan ya ba da kaɗan, Allah ka ba shi da yawa yanda zai bayar da yawa. Wanda yake da da yawa ya ɗauko da yawan ya bayar, Allah maɗaukakin sarki ka ƙara ninninka masa don ya ƙara ninninkawa. Wanda yake da ka mai yawa kuma ya ba da kaɗan, Allah maɗaukakin sarki ka taɓa zuciyarsa ya san ƙimar ciyarwa saboda kai, ya zama zai yanda ka bashi da yawa shi ma yana ciyarwa da yawa. Allah ka taimake mu wajen tarbiyyar iyalanmu. Allah, duk fitintunun da ake fama da su na rashin tsaro, Allah ka mana maganinsu. Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasarmu. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka ba mu aminci daga yunwa da aminci daga tsoro a cikinmu. Allah, yanda kai wa Ƙuraishawa gori na cewa kai ka ba su aminci, ka kuma amintar da su, ka kuma ƙosar da su daga yunwa, Allah muna roƙon kai mana irin wannan falalar ko wacce ta fita. Allah kai mana maganin rashi da ake ciki. Allah kai mana maganin tsadar rayuwa da ake fama da ita. Allah, duk rintsi abin da muka fi ƙarfinsa kada ka sa ya dawo ya fi ƙarfinmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu.